Fitaccen jarumin fina-finan barkwancin nan Umar MS Jigirya, wanda aka fi sani da Sallau Kowa Naka, yana shirin angwancewa da zankaɗeɗiya amaryarsa.
Aiko a rowa wata tafi wata.
Dan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai an ta cece ku can shi wannan fitaccen jarumin fina-finan barkwanci Umar MS Jigirya akan rabuwa da yayi da matarsa Furera.
Aiko a rowa wata tafi wata.
A lokacin, idan ba ku manta ba, an kai gwauro an kai mari akan auren, a inda daga ƙarshe inda ake ta yaɗawa cewa Umar MS Jigirya wani sirri ya bankaɗo na Furera wanda har ya sa ya sake ta.
Aiko a rowa wata tafi wata.
Inda dai a ƙarshe Umar MS Jigirya da kansa ya fito ya bayyana cewa ba haka bane, wannan batu da ake ta yaɗawa a kansa shi da Furera shifcin gizo ne, shi dai ya san cewa sun rabu lafiya da ita, ya sake ta.
Aiko a rowa wata tafi wata.
Inda a lokacin yake cewa har ta yi aure. Kwatsam kuma sai ga wasu hotuna sababbi a yanzu suna yawo a kafafen sada zumunta na Sallau Kowa Naka da shi da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa, a inda wata majiya ta tabbatarwa da Hausa Trust cewa wannan yarinya ita Umar MS Jigire zai aura a kwanan nan.
Aiko a rowa wata tafi wata.
A yanzu dai masu cece kuce suna ta yi akan cewar Umar MS Jigirya, wato Sallau Kowa Naka, auri Sakina da shi ko kuwa, ganin cewar lokacin da ya auri Furera suna tsaka da soyayya, amma daga ƙarshe auren babu inda ya je, ya sake ta. To a halin yanzu ma gashi yana shirin angwancewa da wata zankaɗaɗɗiyar budurwar.
Aiko a rowa wata tafi wata.
Mu dai addu'a ma nan ita ce Allah ya tabbatar da alkhairi, idan kuma an yi, Allah ya kawo zaman lafiya a tsakaninsu.